Yanzu akan zaɓe a zo ana kashe-kashe, ana kisan kai, sai ka ce kiyashi za a murje. Yanzu wanda ya imani da lahira zai dinga yin irin wannan?
Ba zai ba, ba zai so ma.
Ba ma wai wanda ya zaɓi lahirar ba, wanda ya yi imani ma ya yadda cewa akwai lahirar zai dinga irin wannan taɓargaza yau da ake yi? To yaya kuma ga wanda a bayan ma ya yadda akwai lahira kuma ya zaɓi lahira akan duniya? Allah ka shirye mu, ihdinas siratal mustaqima.
فكان الحسن إذا حدث بهذا بكى.
Ya kamata dai musulmi su komo cikin hayyacinsu. Siyasa siyasa ce, addini kuma addini ne. Kuma bai kamata duk zaƙewar mutum akan san duniya ya fi tsari ƙafarsa akan gabatar da duniya akan lahira irin wannan gabatarwar ba, gabatarwar da za ta dinga bayuwa ya zuwa ga cewa ma a madin ya zama ma shakku ma za a dinga yi ma cewa anya ma ka yadda ma akwai lahirar ma. Ai bai kamata a ce a siyasa Kano za a dinga samun irin wannan ta'asa da irin wannan taɓargaza ba. Ya kamata a ce a Anambra aka samu wannan, ya kamata a ce a Enugu aka samu irin wannan, amma a Kano gurguzun musulmi yana la ilaha illallah, kana la ilaha illallah, kurin akan kawo kan wata kujera, akan wata kujera ka halatta wa kanka jininsa, ka zub da jinin musulmi, har taɓarga za ta kai ga haddin da musulmi ne zai dinga cewa a kashe wanda za a kashe, yana cewa kisansa ne.
Hasbunallah, hasbunallah.
Musulmi, ‘ya'yan musulmi, jikokin musulmi, tattaɓa kunnen musulmi, inhihin musulmi, ba jikokin Barbushe ba, masu bautar Allah ba masu bautar Tsumburbura ba. Allah, Allah ka getta mana waɗannan al'amura. Siyasa Kano ta muzanta, ta ƙazanta. Allah, Allah, muna roƙonka, muna kama ƙafa da Sayyidina Rasulullahi. Allah ka sa sanadiyar wannan sakamako na wannan zaɓe da aka yi na bana ya zama an samu gyara. Amma wannan abin ya muzanta, ya muzanta, ya muzanta, ya ƙazanta. Ko muku yi siyasa mana, ku yi hamayar da za ku yi. Wanda Allah ya bawa ya bashi, wanda Allah bai bashi ba bai bashi ba, shikenan kuma sai a tare gaba. Kuma ba wanda ya rasa ci ya rasa sha a cikin ku, ba wanda ya rasa sutura, ba wanda ya rasa gida cike da kayan alatu, ba wanda ya rasa motoci na alfarma. Duk abin da za ku a ce ma za a yi kwaɗayin mulkin ma saboda ma a tara shin, saboda haɗa musamman, duk kun tara ɗin, duk kuna da shin. To a saisaita, a saisaita, a sassauto don Allah, kar abin nan dinga zama ko halakun ko malaku. Ai abin da kuɗin za a yi ko halakun ko malakun a kansa sai addini, amma ba siyasa ba. Allah ka busa mana rai na imani, ka farfado da imanin bayinka, komo da mu kan turbar ma'aikinka. Wannan maguzanci da 'ya'yan musulmi suka runguza zuwa gare shi, musamman 'yan siyasar mu da suka yi wannan nisan kewu, suka faifaye cikin gaba da ƙiyayya ta siyasa, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba haka. Allah ka yaye su waɗanda aka rakito wannan tarangahumar da gare su, haka aka ga suna yi. Yanzu a Ingila in an yi zaɓe haka ake yi, a Faransa haka suke yi, a Amerika haka suke yi, a Germany haka suke yi.
Sai mu da mun mai da kanmu dabbobi. In ma da haka za a ta yi, ba sai mu ta addu'a mu ce Allah ya kawo ma soja ya zo ma ya karɓe ƙasar ba, duk a huta.
Gaskiya da muguwar rawa.
Ita demokuraɗiyyar nan, wai yaushe ma aka nemi ra'ayinmu ma akan muka ce ma muna son a yi mana wata aba ita demokuraɗiyya ne? Yaushe aka nemi ra'ayinmu ne? Da izinin wa ma ake mana ita ne? Da ra'ayin wa ake? Sau ɗaya an taɓa yi mana ƙuri'ar neman jin ra'ayi? To amma yadda ita haka kuma Allah ya yi.